Me ke labari TV. Me ke labari TV.
An daura, baka kira ni an cika ce an daura ba, me yasa? Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ya sa mutuwa ce za ta raba.
Amin, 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 amin.
Allah ya bani ikon yi maka biyayya.
Amin, amin.
Allah ya bani ikon barin barci nan da nake in dinga maka breakfast da safe.
Amin, amin. Allah Ubangiji ya kawo 'yan BBC huɗu.
I love you so much.
A ranar Juma'a 5 ga watan Yuli shekarar 2024, fitaccen jaruman nan na TikTok kuma mai sayar da kayan mata, wato Sayyada Sadiya Haruna, ta yi aure a karo na bakwai. Sayyada Sadiya Haruna ita da kanta ta ɗaura katin aurenta wanda aka yi a Maiduguri da ke jihar Borno. Sayyada dai ta wallafa katin aurenta ne da sabon angonta mai suna Honorable Baba Gana Audu Grema a shafinta na TikTok. Hakan kuma yana zuwa jim kaɗan bayan kashe aurenta da shahararren ɗan TikTok wato G-Fresh Alamin. Rabuwar auren Sayyada da G-Fresh Alamin ya jawo cece-kuce sosai akan kafofin sada zumunta. A hali yanzu takaddama kala-kala ce ta dabaibaye dalilin rabuwarsu tun baya da kotun addinin musulunci ta shiga tsakaninsu. Sayyada Sadiya Haruna ta bayyana da cewa ta biya G-Fresh Alamin kuɗi har naira 500,000 domin ta fanshi kanta daga igiyoyin aurensa. Rikicin Sayyada Haruna da G-Fresh dai ya bazu a kafofin sada zumunta inda ake tofa albarkacin baki, musamman bayan hirarsu da Hadiza Gabon. Wannan ne karo na bakwai da Sayyada Sadiya Haruna za ta yi aure, kamar yadda ta sanar a zauren hira da ta yi da Hadiza Gabon, fitaccen jaruman Kannywood.
Gidan mace bai sai ta hargitsa ka da sabo. Wasu su ce a gaida ma'aiki, wani ya ce a yi mana rogo, waɗansu ko ka ji su a ranka suna ta baka babban gogo, da zuciyarsu za su gaya maka ba za a bar su su ba. Haka dai abin ya kasance a bana ma bai tafiya ta, sai dai kamar abin ya canza idan ina ganin makusanta. An samu imtihani wayo an jarrabe ni ga magana ta, duka a godiyar Allah nake, mai zai hana ba zan gode ba. Bayan isar ma'aikin Allah, Allah
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.